Mai sanya maza gudu.
A gaida gamji baban Allah san ka jure sara ba ka yin gudu. Mai zulfi ƙari mijin alkausara a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sadauki wanda raki gudu ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga kira zana gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Nawa gwani tauraron duniya ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya zaka ilmi da yaƙi wa ke ja maka. Arado har aljannu sun saki ya sha kashe su ya jefa ramuka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Shi ne ya kwana a bargon annabi ga maƙiya sun zare kan sakal. Wangajen aiki sai Haidarwa Jibrilu bale Mika'ilu. Sun kwan tsaro ne mamaki suka ya gaje baba na yi Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu ya nemi yardar Allah wahid.
Umar Ahmad, Barka da shan ruwa.
Ya mai karamomi dan Fatima ka samu yardar Allah wahidu. Assalamu ala alhaidar wa alihi auladu Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa kasara zai tafi barzahu a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare
Abu Haidar, barka da shan ruwa.
Gudu kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A nan
Rafidanci zalla, barka.
Kada manya sun kwanta ƙasa, waɗansu sun juya sun firgita sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da razana mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidaru mai zulfi ƙari muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A gangamin ahzabu na duniya Aliyu ranar kawatsi shiri. Dan Abdu a doki ya
Malam Hayatu Muhammad, barka da shan ruwa.
Su suna nan sun maƙe sun san da kwafit sai ya shaƙari.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce ga duka ya rabu
Sani Nasiru, wa alaikas salam, barka da shan ruwa.
Ga Ali gwarzo na nan ya shira Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu Wuddu a ranan yan mutu a gaida Ali sadaukin duniya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
An tura kura yaƙi Haibara tana taraki duk ta razana. Mai doke mata banzar duniya ya gama rahabu sai yar razana. Wanga aiki sai Alhaidaru munafukai biyu duk sun razana.
Ya Imam Ali zakin duniya,
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Manzo ya
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار.
في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake ba mu dama halartowa a wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 2, miladiya 2026, ya yi mawafaka da 4 ga watan Ramadan a hijira 1447. Mun haɗe majalisinmu na 90 daidai, majalisinmu na tambaya da ansa. Illa mun ɗan yi canjin lokaci, kasantuwan muna da program da daddare na tafsirin Alƙur'ani da ya koma kowace rana a cikin wannan wata. Mun zaɓi mu ba da lokaci ko da kaɗan ne ya zama awa 1, maimakon yadda muka saba da rufe karatun gaba ɗaya sai bayan Ramadan. Ya ‘yan uwana masu mutunci, wannan fili ne na tambaya da ansa ta warware shubuhohi na marayun iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Buɗaɗɗen maudu'i ne da muke tattauna duk abin da ke da alaƙa da addinin Musulunci. Ko yaushe kafin in faɗa a wannan maudu'i mai tarin haɗari, ina tunatar da kaina da ‘yan uwana masu saurare faɗan Maulal Muwahhidin Ali bin Abi Talib alaihi salam da yake cewa ga wani da zai masa tambaya, ya ce masa: "Sal tafaquhan wala tas'al ta'annutan." Ya ce ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Ali dan Abi Talib yake cewa domin jahilin da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami, malamin da ke tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Wannan yana nuna muna a wannan fage ɗin malami na iya kama da jahili daga irin nau'in tambayansa, haka kuma jahili na iya kama da malami daga irin nau'in tambayansa. Allah ya kare mu da talallabiya da zamiya a wannan fage da waninsa, kada mu siffantu da siffofin jahilai. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya san me aka tambaye shi. Alama ne na jahili bijire ma ansa kamin ya san menene ake so a nusan da shi. Duk waɗannan suna gwada muna haɗarin irin wannan fili na tambaya da ansa. Dan uwana mai mutunci, mun zauna ne domin takan yi akwai wata shubha da ke damunka, mu warware maka ita idan mun sani, ko ni tambayan da ya shafi addininka mu warware maka shi idan ka sani, ko kuma kana da neman ƙarin bayani ga wani abu da muka faɗa, ko kana son ka mana naƙadi ko buɗaɗɗen muhawara, duk a wannan filin marhaban lale da masu wayanda ke da tunani ko suke da dama halartowa domin yin wayannan a wannan fili ɗin insha Allah. Saboda haka yan uwana masu mutunci, ba mun ce mun isa ba ne, kar ka jaraba ni. A'a, wannan akwai wani mas'uliyya nake ganin tana iya yiwa za a tambaye ni abin da na sani in ba da ansa, ko shubhan da na sani in warware ma wani daga cikin marayun iyalan gidan annabta, in tsamar da shi daga waraɗa ta maƙiya ahlul baitin nubuwa, kar su lalata masa aqidansa. Wannan shine hadafi na akan irin wannan muka yi kusa ga jama'a a kowane sati insha Allah. Saboda haka ba da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka saba, za mu buɗe wannan layi. Ga Sheikh Royal ya samu halartowa, ga Malam Siraji Doro shi ma ya halarto, da dukkanin sauran kawadir ɗinmu waɗanda ake gani da wanda ba a gani, da dukkanin 'yan man ansari ilallah gaba ɗayansu, ina miƙa musu saƙo na barka da shan ruwa. Ga nomba ɗin nan Sheikh Royal ya aje mai alaman ƙari 227 95 57, na'am, 57, sai 0313. Saboda haka insha Allah ina jin alaman layi ya gama samuwa ga waɗanda za su yi kira. Da Allah a yi kira na abin da zai amfane mu, wanda zai iya sa mu samu fa'idantuwa a wannan lokacinmu da darenmu. Kada mu yi tambayan wani abin da sanin shi bai amfanar da kai komi, ko jahiltar wannan abin bai cutar da kai komi. Mu yi abin da zai amfane mu. Saboda haka insha Allah zan iya cewa layin yana buɗe ga waɗanda suke buƙatar yin tambayoyinsu ga duk abin da ke da sila ga addinin Musulunci. Wanda muka sani za mu ansa insha Allah, wanda ba mu sani ba za mu ce muku ba mu sani ba, ban tsayu a kansa ba, ko na manta da abin da ya kama da wannan insha Allah. Saboda haka yan uwa masu mutunci, ga filin naku ne, Mu ɗin ma ga mu, hidima ne na iyalan gidan annabta ɗarkaka. Allah subhanahu wataala kada ya gajiyar da mu, kada ya musaya mu, kuma muna fatan Allah ya karɓi aikin mu ba dan mun iya ba. Saboda haka zan iya cewa in Allah ya so, layin nan ya gama samuwa ga masu kira, duk da an riga an canza lokaci, rubbama sanarwa bata iya zo ma waɗansu ba. Da tun zaman mu na wancan sati mun faɗa cewa in Allah ya yarda ba za mu yadda program ɗin bai da muka saba yi, sai dai mu sake mai lokaci. Sannan kuma lokaci zai ba mu gani ko awa 1 za mu yi ko kuma za mu iya yin awa 1 da rabi. Ala ayyi halin dai, majalisin yanzu ba zai faɗi ba a wannan wata in Allah ya yarda. Saboda haka ga mu a gabanku insha Allah, muna intizar ɗin tambayoyinku yadda aka saba da inayan Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ina ga komi ya gama kammaluwa kan shi layin kira da sauran abokanin aikin, dukkansu suna halarce. Wa'anda suke da tambayoyi muke intizari insha Allah.
Kira Alhaidaru shine yake son Allah mun sani. Allah yana ƙaunar Alhaidaru, matattarar daraja kogin sani. Ya jama'a, ku taho ga Maliya, ƙanin Muhammadu zo kama ni ne.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ga ɗan kwanni yana maka baituka, kyautar gidanku kalaman ce mini karam.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka dai.
Barka ka dai, shekana. Barka da shan ruwa, da fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Wa ke magana?
Musa Shehu Musa.
Malam Musa Shehu, na'am, Musa Shehu Musa Jos. Na'am.
Na'am malam, ina jaddada mubaya'a ta ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu ahlul baiti. Na'am.
Ilahi wa rab, tsinuwa da la'ana su ƙara tabbata ga tsinannu la'anannu Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Hayyaka Allah. Hayyaka Allah. Na'am.
Masha Na'am malam, muna da tambaya malam, kaman ni da nake taklidi da Sheikh Sadiq Ashirazi.
Na'am.
Maganar ganin wata still dole ne ka bi marja'inka da yake wani kasan, kamar shi yana Iraki, ni ina nan. Still dole ya hau kaina a maganar ganin wata, in bi magana, in jira ofis ɗin ruwansa ko dan yi amfani da ganin wata ma nan.
To.
Shine tambayar ma.
Kasan duk wanda yake buƙatan ya tsira daga cikin rigingimun zamani da faɗawa ruɗu, to yana da kyau ya tsaya a ƙarƙashin leman marja'iyya. Domin muna ganin da yawa waɗanda ba su iltizami da ita sun faɗa ruɗu. Maganan ganin wata, akwai wanda ke cewa wai ba a maganan taƙalidi akan ganin wata da abin da ya kama da wannan. Su wayannan maraji ɗin suna kula da duk wani al'amarin da shafi addini ne. A yanzu misali kamar bana, a yau wa'yansu sun ce suna da azumi 5, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Bayan sun ini da azumi, sun ce sun ga wata jiya, kuma sun ini da azumi a ranan, ba wanda ya ga wata cikinsu, ko akwai wanda ya ga wata?
Babu.
To kaga duk wannan Alhamdulillah.
Zahiri dai.
To kaga duk in ka ɗauko kuma maraji'an mu gaba ɗaya, babu wanda ya ini da azumi a ranar Laraba.
Gaskiya.
Kana fahimta na, malam?
Na'am malam.
To saboda haka in kana son kauce marudu, ka tsaya kai iltizami da wasu ofishin maraji'u. Saboda haka duk wani ofishi wanda ba irin na maraji'u ba ne yana da haɗari. Akwai sandi a wurin. Saboda ya kamata ka iltizami da maganan malamai ne. Ba shaci faɗi ba irin masu ɗaukar maganganun kan titi marasa nizami, masu tufkawa su warware. Ka bar waɗannan in dai kana son ka tsira da addininka.
Na'am malam.
Tayyib, insha Allah. Tayyib. Amma afwan, abinda ake nufi sannan yanzu misali lokacin da ko da ofishin wani marja'inka ya ce a ai bai ga wata ba, to idan kai ka ga wata da idonka kai, to za ka ajiye zancen shi. Amma sadda ce bai gani ba, kai ma baka gani ba, to yanzu magana wa kuma za ka karɓa?
Ina ba da gaban ce nan ne ake magana da sadda wani abu ya bayyana gare ka wanda su bai bayyana gare su ba, to naka ne yanzu kai aiki da wazifanka ta abin da kai idonka ya gane maka. Amma sadda baka gani ba, ko suka ayyana cewa yau ba za a ga wata ba, wata zai cika kwana 30, gobe zai zama 1 ga watan Ramadan. To idan kai ba ka gani ba ne, wala alaika ka zo ka bi rudin wani rudadde akan irin wa'annan ababuwa din.
Na'am malam.
To insha Allah, na gode.
Masha Allah, na gode.
To muna godiya insha Allah. Musa Shehu Musa, na gode sosai insha Allah. Yawa, akwai wani kira da ya tsinke. To insha Allah muna nan.
Kamar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani, ya mai rabon wuta tare da jannatu, ina da rauni ya alkasimi.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A Haibara Ali na ciwon ido, annabi ya mai to.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Sheikhun Al-Fadil, wa ke magana?
Rana Prof, Allah ya kara lafiya.
Kuma ta na gode.
Da mai magana Ibrahim Yakubu Kusfa Zaria.
Malam Ibrahim Yakubu Kusfa Zaria.
Riko da hannuwa.
Amin amin, ina godiya malam. Ya an sha ruwa lafiya? Na'am.
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya yi muna jagora, Allah ya karɓi ibada.
Lahi ajibi ya Allah.
Akwai tambaya ne?
Akaram ina tambaya, ina neman ƙarin bayani.
To Allah ya sa na sani.
Yawa, tambaya na kan lau. Ni ne na tashi nan yi tafiya. Da na tashi zan yi tafiya, sai na bari bayan zawali na fita gida. Sai na tafi garin da na je. To sai kuma Allah ya sa dawo gida a wannan rana ba, sai na kwana a garin. Ina so zan dawo gida. To ya abin zai kasance min?
Malam, duk lokacin da ka fita ka kama balaguro bayan zawali a cikin watan Ramadan, to shi wannan azumin da ka fita da shi bayan zawali sai ka kai shi. Amma daga lokacin da ka zo wannan gari da nufin za ka zauna, ba za ka kwana 10 a can ba, to washe gari a wannan garin baka da azumi, ba za ka yi azumi ba. Allahumma sai in ka san cewa kana iya dawowa gida kafin zawali. To wannan naka ne ya zan ka kame bakinka daga can da nufin yin azumin ini in ka samu kanka kafin zawali a gida. Amma in zawali zai same ka a wannan gari, to baka da azumi a wannan ranan. Yalla mala ya fahimce ni. Idan tafiyan ya kai kwana 9 ne, to daga radda ka isa garin da wannan azumin da ka fito bayan zawali, zaka ci gaba da ci da sha sai ran da ka dawo. An gane ko?
Alhamdulillah.
Alama sai in ya zan da nuhin kwana 10 ka za ka yi, to yanzu ko ka isa garin ko sama ga kwana 10, to ko ka isa garin, to za ka ci gaba da yin azumi.
Haka yake.
To.
Allah ya biya buƙata.
Na gode sosai Maulana.
Ga ɗan uwa Malam Habibu Kashifi Rabi, shi ne yake so zai yi magana, shi ma yana da tambayoyi.
Ina gaida Malam Habib, ka ba shi dama yayi.
Kashifi gashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salamu Malam Habibu.
Ya Prof, kana lafiya?
Ya yaushe kuka bani prof ɗin nan? To na gode. Kar ku maida ni wani ɗan garin ku fa da ya naɗa kai ne dakta.
Allah ya kare mana kai.
To amma ina godiya Malam Habib, ina godiya.
Madalla. Ina da tambaya ne guda ɗaya zuwa biyu.
To ina saurare malam.
Yace da Allah ya ake wannan sallah da ake na wannan na asham, ya ingancin shi a mazhabin Ahlul Bait?
Kaman kana nufin irin sallan tarawihi da ake yi a cikin watan Ramadan?
Ƙwarai kuwa.
Eh, ba ta da asali, bid'a ce. Har a cikin turasu ɗinsu sun faɗa cewa annabi bai yi ba, bal annabi ya hana. Umar bin Khattab ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali ya bar duniya, bayan hilafan Abubakar, shine wanda ya samar da wannan bid'a din, amma baya da asali a addini, wahalar banza ce. Domin duk wani aikin da annabi ya ce bai ce ka yi ba, to in ka yi shi da nuhin samun kusaci ga Allah, ba wannan zance, sai dai nisan ka ga Allah. Duk abin da zai iya kai mu ga Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karkarin gaya mana shi. Inda tarawihi na bullewa ta zama tsira gare mu, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai. To amma shine da kansa ya ce yayyan sallanka na nafila a gidanka. Idan na fito a rana na uku bayan da yayi aka bi shi ɗaya biyu ga riwayansu, ya ce ina tsoron a fardanta muku ita, in an fardanta muku ba za ku iya ba. Wato wannan sallan da kaga ana yi, dan ya zan tana bid'a ce an ka dage mata. Na rantse da Allah, inda an fardanta ta da ka sha mamaki. To saboda haka, da yake aikin shedan ne, kake ganin maza da mata malam ana ta gwaljewa a kanta. Saboda haka amilatun nasiba, aikin banza ne, aikin wahala. Kar ka bata maka lokaci ga wannan shirme. Ka je a gidanka ka aza sallayan ka kai sallan ka. Na'am, to ina ji.
Tambayar biyu. Da Allah, ya saki yake a makarantar Ahlul Bait? Na ji a gidan Ahlus Sunna ma sukan ce akwai saki bid'i, akwai kuma saki sunni.
Eh, su abinda suke magana da saki bid'i shine irin saki uku lokaci ɗaya bid'a ne, irin in kin fita bakin aurenki bid'a ne. Wayannan sake-saken Umar bin al-Khattabi ne bayan manzon Allah ya jaza su ga ahli sunna suka karɓa. Shi sa a cikin fiqh suke cewa saki biyu ne, sunniyun wa bid'iyyun. Ma'ana sunniyun na Allah da manzon Allah, bid'iyyun na Umar bin al-Khattab, domin shi ma annabi ne a gun ahli sunna. Idan inda ba annabi ba ne, ai bai kawo shari'a, ko zai kawo shari'a?
Abu zai kawo ba.
Aha, yadda da a sa hukuncin shi wanda ya saba mana Allah da manzon Allah, ai yadda da annabtarsa ce.
Haka yake.
To saboda haka shi saki na sunna shine in za a yi saki ya zama matan nan ta yi jini, ba ta nan ga haida, sadda ta ƙare haida ba a sadu da ita ba, ya zama akwai shaidu biyu, to nan za ka karanta mata siga na saki, saki ya zama ya abku. Amma idan ya zama cewa ta yi jini, a tana jini, saki bai abkuwa. Ta yi jini an sadu da ita, saki bai abkuwa, sai dai ka jira ta har ta koma yin jini kafin ta ƙarasa, kamin ka sadu da ita ka sake ta. Ka ji wannan? Ya zama akwai shaida idan ba kana wurin tafiya ba ne, ma'ana kana gari guda tare da ita. Ta wayannan su ne ƙa'idojin da saki ya zan kuma saki guda ka yi tal, ba wai biyu ba a lokaci ɗaya, ba uku ba a lokaci ɗaya. To sai me?
Malam Ibrahim Yakubu ya ce tambayoyin shi.
To.
Na gode, Allah ya saka da.
To akwai mutane kan layi. Malam Ibrahim Yaqub, bismillah, akwai mutane kan layi.
Allah ya buƙata to.
Amin, na gode.
Duk wani sallah akan sallan da ake yi na nafila bai halarta a yi a jam'i ba.
Ba a sallar nafila ta jam'i.
Saboda kamar mu nan in an zo lailatul qadari, wannan ruku'i da ake yi na wannan ranar raya lailatul qadari ana yi a jam'i, to me na mu kaɗai ne ko?
Eh, ku kaɗai za ku yin naku. Duk wannan bid'a ne, da wannan da aka yi bayan isha'i da wannan da ake ta tsakiyar dare ɗin nan, duk aikin wahala ne. Son aka ka yi ta kai kaɗai, ba jam'i ba.
Wannan lailatul qadarin da muke haɗuwa da sauran ƴan uwa duk ashe
Mun yadda wahala ne duka. Su kasan har yanzu sun ƙi warwarewa ne su zama ƴan shi'a zalla, sun ƙi, shine matsala. Wani lokaci ga ana abubuwa suka aza shi'ancin ne, ba shi'ancin ba ne. Daga kowa in an haɗu ɗin kowa ya sallah shi, haka ake yi, ba a yi jam'i ba.
Malam, kana ji ko?
Ina jin ku malam.
Yanzu yawanci sun daina mu'amala da ni.
Me yasa?
Daga cikin wani yanki da aka samu. Wallahi an saboda sun san ni yanzu na zama shiraziyu. Yanzu dan wasu abubuwa da aka sa ni akan ni ina wakiltan Usfa akan wani abubuwa. Wallahi sun zara ni, sun ce ai bana gwagwarmaya ma. Duk wannan abin da kake faɗi duk na san su ana yin su. Sun ce ni ba gwagwarmaya nake ba. Saboda na canza, ina ɗaukan fatoyi, ina bin ra'ayinka.
Ni ba ra'ayina nake Ni ba ra'ayina nake gayi ba, ba ni da ra'ayin kaina ni.
Bana sanin ma Wai ina bin abubuwan da kake faɗi, kai.
Dan shi Allah ne tintin. Kuma ni da a ce ma ina bin ra'ayin mutum, da Malam Yakubu ya Katsina zan bi.
Allah sarki.
To ba ra'ayin ki, addini ne. Addini ke so in yi, domin da shi ne na samu shirya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya yi mana jagora.
Na samu shirya kana guda 10 na samu shirya.
Allah sarki.
Ana bin Allah ne, ba wani ba.
Ba wani ba, gaskiya ne. To Allah ya yi mana jagora.
Shi ma din manzon Allah.
Na gode, malam. To mun gode. To za mu ɗauki wani insha Allah. Na gode sosai. Amma malam, na gode. Amma ina godiya. Na gode sosai, Maulana. Ina godiya sosan gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salamullah. Na gode insha Allah. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Barka da kai.
Barka ka dai.
Fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Sani Nasiru daga Kano.
Malam Sani Nasiru, Kano.
Almajiri dai, fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah. Ya iyalinka?
Alhamdulillah, suna na kalau malam, suna gaishe ku.
To na gode. Na'am, akwai tambaya ne?
Yawwa. Akwai tambaya malam guda biyu haka ko uku, da kuma wani roƙo na ƙwaya ɗaya.
To Allah ya sa za mu iya. Ina jin ka.
Na'am. Tambaya ta ta farko malam, akan yaya taimamar Ahlul Baiti take.
Na'am. Mun ji wannan.
Tambaya ta biyu, me ake nufi da ta'asubanci? Yawwa, sannan kuma yawwa, sannan tambaya ta ƙarshe shine a wani kasidar nan ta Imamu Rida, in ba na manta ba, salamullahi alaiha, inda ake cewa kaji sunan, yawwa, ilahu ka zaɓin goga ne ko oga ne ko a duniyar wa ake?
Ilahu shi ka zaɓin goga ko da a duniyar dabbobi. Ko? Ina ga kake ilahu shi ka zaɓin goga ko da a duniyar dabbobi. Aha.
Alhamdulillah.
Liman.
Ai na kasa ganewa me ake cewa a gurin.
A ilahu ma'ana Allah ka zaɓen goga a cikin dabbobi, ma'ana goga irin wannan maraƙin babba wanda ke zama jagarge.
Na'am.
To ai kaga Allah ke zaɓen shi.
Gaskiya ne, na fahimci wannan.
To shine nake nufi da ilahu shi ka zaɓen goga ko da a duniyan dabbobi, balantana duniyan ɗan adam Allah ya zaɓe Imam Rida.
Gaskiya ne.
Shine abin da nake nufi a baiti ɗin.
Na'am.
To mu koma tambayan ka da kai akan kaifiyatu tayammum a makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai taimaman da za a yi domin ɗarki ba ɗarkin janaba ba. Tana da halaye ƙwara biyu. Idan ba janaba kake da shi ba, kana so ka yi uzuri ya kama ka na shari'a wanda yake ba da dama a yi taimama. To abin da yake gare ka shine ka cire zobunan da ke hannuwanka da wani abu da ke zamowa ha'il shamaki a tahin hannuwanka. Ka samu ƙasa ko dutse ko tsakonkwani ko jambulo da abin da ya kama da wannan. Taimama a waje biyu take, iya nan ne tahin hannuwa, iya fuska. To yadda za ka yi shine, misali za ka aje hannuwan, za ka yi ma hannuwanka haka, ka gani? In ka yi ma hannuwan nan haka, sai ka buga su tare ga ƙasa, ka aza su. In ka buga, ka gane? Azawa ɗin nan shine bugawa. To idan ka ɗauko shi haka, kalla, sai ka yi haka. In ka yi haka, Nura, ka ga iya gashin kai haka ko? Ka gani? Suna haka, sai ka aza haka, sai ka yi haka. Kalla, ka gani?
To. Eh.
Sai wanga hannun dama, sai ka aza shi a nan haka, sai ka yi haka. Wanga, afuwa, hannun hagu, sai ka aza shi saman na dama haka, Sai ka yi haka. Wanga sai ka ɗora shi a nan, sai ka yi haka. Taimama ya ƙarasa malam, sai ka barta sallah.
Na'am.
Amma in ya zan akwai janaba ne, a wani maganan wasu malam suka ce sai ka yi so biyu, bugu ɗaya a fuska, bugu na biyu a hannuwa, magana ya ƙarasa. Maganan wannan da aka haka a shayo kwana haka, yan mazhabar yan koyota ta ahli sunna Malikawa, ka ƙyale su da shirmen su. Kana saurare na ko? Kamar layinka ya tsinke.
Ina tare da kai, ina
To wannan ina fatan ka kalla haka ake yin taimama, kuma iya waɗannan wuraren ne ake buƙata. Amma duk abin da ya shafi wannan da kaga ana yi na ana ta lankwashe lankwashe ana haka, wannan mazhaba yan koyota ta ahli ta Malikawa da sauransu, ba haka ake yi ba. Taimama iya wannan wajajen ne ga sunan.
Na'am.
Da fuska, halas.
Yawwa.
Magana da kake yi akan menene ta'assubanci, ta'assubanci shine ra'ayin riƙau da Hausa.
Na'am.
Ra'ayin riƙau ɗin nan akwai inda yake ya kamata ake buƙatar shi, akwai inda kuma yake zamowa mazmum a shar'ance. Kamar ta'asubanci akan ƙabilanci, ka fifita ƙabilanka, lalataccen ƙabilanka akan nagarin wata ƙabila, wannan ta'asubanci ne, abin ƙyama ne. Ta'asubanci akan aƙida ta ɓarna, irin ko ka zan muta'assib akan salafiyya, ko muta'assib akan wahabiyya, ko muta'assib akan Malikiyya, ko muta'assib akan sufiya, duk waɗannan ɓatattu ne. In aka samu ta'asubanci a wannan wajen, illa ne, yana kai mutum wuta, domin ta'asubanci ne akan ɓata. Amma idan ya zama a bisa manhaji na iyalan gidan annabta ne, manhaji na imani, manhaji na musulunci na gaskiya, ka zan muta'assib akan iyalan gidan manzon Allah, ka zan muta'assib akan shari'a islamiyya, ka zan muta'assib akan mabadi'u din aqida, ka zan muta'assib akan duk abin da ke sila da addini, wannan abin da ake buƙata ne, domin idan babu ta'asubanci ga aqida ba ta karko.
Na'am.
Kenan ta'asubancin nan akwai da ke mazmum, ka yi shi a wuraren da yake bata ne, amma idan ya zan akan gaskiya ne, ana son ka zan muta'assib. Kamar irin yadda ka sani a shari'a, yin tamaka haramun ne, amma in an zo filin daga da maƙiya, ana buƙatar ka dinga tamaka, kana taki na izza da buwaya, na halal ne.
Na'am. Na'am.
To sai mai malam.
Yawwa, shine roƙona na ƙarshe malam, ƙasida nan ta ya mai laƙabi da Almujtaba, Imam Hassan ina gaida kai. Ni dai na yi iya ƙoƙarin duba nan a cikin taska ban gan shi ba. In Allah ya sa abokanan aiki suna ji, nake roƙon a taimaka in yana da nan a ɗan saka mana shi a taska do Allah.
To akwai ta gare ni, kuma lalle ba a rasa ta ga gun su abokan aiki na, Malam Siraju Dauro ko Malam Shehu Royal da sauran, za a iya samu. Kuma in sun ji ka lobba ma su dora akan taska min jadid, yalla ko ya ɓace maka ne, dan akwai shi akan taska din, tabbas akwai waƙa akan taska din, amma yalla ta ɓace maka ne, suna iya koma ɗorawa min jadid, ba wani abu ba ne insha Allah.
Na'am, to na gode, Allah ya saka da
To ni ma ina godiya, Malam Sani.
Jaddada wilaya ga Annabi da iyalan gidansa.
Na'am, Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Tsinuwar Allah da la'anar Allah su tabbata ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Hayyaka Allah shaykhuna al-fadil. Na'am.
Alhamdulillah.
Tayyib. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallah.
Na'am, wa ke magana? Wa ke magana? Ko layinka ya tsinke ne, mu ɗau wani? Bari mu ɗau wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ya Maulana, barka da shan ruwa.
Barka ka dai. Wa ke magana?
Yau Mustapha Suleiman daga garin Azare.
Mustapha Suleiman Azare.
Eh.
Na'am.
Ya Maulana, a cikin taska ne akwai wata muƙabala da na samu wanda kuka yi da wani ɗan izala a Kebbi.
Ma ana kiransa Muhtar, suna mai laƙabi da ɗan hauragiya. Na'am.
Hello?
Ina jin ka, kana magana da muƙabalan mu da Malam Mukhtar, muƙabala ce ƙwara biyu, ba so ɗaya muka yi muƙabala ba, zama biyu muka yi. Na'am.
Tabbas kuwa. A cikin kamar ka ce bin almuhalifuna sallah ya fi lada sama da bin mai sama da bin ɗan uwa ɗan shi'a.
Kana ji na?
Eh.
A wancan lokaci da muka yi wannan muhawara ba yau ba ne, muhawara ce da ta fi shekara 10 wani abu.
Okay.
Eh, a wancan lokaci muna ƙarƙashin wani kurkukun wata siyasa da ba mu sani ba. Kuma a wannan lokacin har yau ba mu san hannunmu ba ma kwata-kwata. Duk irin yadda kaga an yi abin, to ba mu san hannunmu ba. Yanzu muka ƙara gane ba mu san hannunmu ba a kwanuka a wa'ancan lokuta. Wannan muƙabala da hatta ƙiya da komi duk na yi ta yaudaran kaina da akwai wasu maganganu da kan taƙiyya nake yin su da abin da ya kama da wannan. Saboda haka wayancan maganganu a lokacin ba mu gane ma'anar riwayan ba ne, magana ce da ake yi akan taƙiyya. Ba wai magana ce da ake maganan kawai ka zo ka dinga bin al-mukhalifuna sallah ba, ba haka ake nufi ba.
Yawwa, to dama ya Maulana, to dama tambaya ta ita ce.
To wannan shine.
Kamar abin da ya shafi to ya Maulana, tambaya ta ita ce, kamar mutum zai iya yin zuhurin sa kawai ba tare da ya bi al-mukhalifunan ba?
To ni ina ne ya bi al-mukhalifuna sallah dama? Me ya haɗa ni da su?
Gaskiya.
Kai kana da wula'a, ba ya da wula'a. Sallah shafa'a ne, ceto ne, shi liman mai ceto ne. Wanda bai da wulaya ya iya ceton ka gaban Allah. Ba ta lokaci ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ya Maulana. To na gode ya Maulana.
To ina godiya sosai. Na gode sosai. Waccan muhawara malam ta biyun ma gaba ɗaya ba ra'ayina ba ne, gaba ɗaya ta biyun shawarwari ne da gyare-gyare sun yi dubu da aka kawo mini. A wanda lokacin muna saurare irin wayannan turhati ɗin na batariyawa, mu ma muna da wani ɓangaren batariyancin ba mu gane ba a wannan lokaci ɗin. Yawwa, ba irin yanzu ba ne. Saboda haka waccan muhawaran ta biyun ma ita gaba mahi yawan abubuwan gai ba ra'ayina ba ne. Saboda maganganu da kiraye-kiraye da shawarwari, kowane gwani ya ba da tashi shawara ya kamata a yi. To Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Shi barka da dare.
Barka ka dai malam.
An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah.
To Allah karɓa mana.
Amin amin malam Siraju.
Muna tambaya, waɗansu bayan Allah ne suka sa mai masa wasu tambayoyi ne.
To Allah ya sa mun sani, na'am.
Akan kafara azumi, wannan mahaifiyarsu ce bata lafiya, to bata iya yin azumi, shine ya ce shin an ce wai kullum bayan an sha ruwa a ciyar da mabuƙaci, shin cin yin na ranar ne ake buƙatar wai ciyarwai da sahur da buɗe baki ko na buɗe baki ake?
Allah ji kan malam, abin da ake ba maganan wai bayan an sha ruwa, almuhimmu dai a wannan iri ta ciyar. Kuma magana ne in ta ga dama ta ba da masara ko alkama ko mi ko dafaffe duka, khalas.
Yawa, shi ne wai yake magana wai ana iya ba da dafaffe ko sai ɗanye?
Abin da yake shari'a wanda muka fi nufa tsayo a kansa shine ana ba da muddi ne, amma dai yawa.
Na'am. Yawa, sai tambaya na gaba kuma, shin wai a shari'a rana da wata meye gaskiyan cewa ba sa yin kusufi sai wata, rana ba za ta kusufi ba sai 30 ga wata, wata ba zai kusufi ba sai 15 ga wata?
Ba maganan shari'a ba ne, akwai waɗansu abubuwa da Allah ya aje su wanda haka ya ƙaddara su. Rana tana yin kushufi, in ban manta ba ko da 29 ga wata ake magana.
Ba 30 ba.
Na'am.
Wata shi kuma yana yin kushufi 14, ba 15 ba kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Marar da ya kushufi washe gari 15 ne. Wannan wani ƙa'ida ce da Allah ya aje. Amma wannan ƙa'idan za ta saɓa a shekaran da sahibul asar wa zamani zai bayyana, arwahuna da kulfida. A wannan lokaci za a samu kushufi ba lokacin shi ba, a samu khushufi ba lokacin shi ba. Masala, a samu khushufi shams a 14 ga wata marmakon 29. A samu khushufil qamar 29 ga wata marmakon 20, marmakon 14 ga wata. Amma wannan ba magana ne na shari'a ba, wace ka'ida ce kuliya da Allah ya aje ta tafiya a jaramus samawiyya.
Masha Allah.
To sai me?
Yawa, sai tambaya na gaba. Wannan malam kaman wani shubha ne, ya ce yana samun ruɗu akan cewa shi Allah subhanahu wata'ala adali ne, baya zalunci. Amma sai yake magana akan wannan ayan Alƙur'ani take cewa man hadiya fala mudilla lahu, man yudlil fala hadiya lahu. Shin ya Ta'ala nan ya kawo wannan aya wanda ke cewa wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda zai ɓatar da shi, wanda kuma Allah ya ɓatar da shi babu mai shiryar da shi.
Man hadiya?
Shin menene gaskiya? Shin wai yaya wannan al'amarin yake? Shi abin ya shige mashi.
Ba da shigewan duhu. Shi Allah subhanahu wata'ala ya halicci kowane daga ka sani ɗan adam wanda ya bashi takalifin shari'a, to ba wanda Allah ya rufe ma hanya ta shiryansa. Amma Allah ya ba ɗan adam zaɓi, ko ya zama shiryayye ko ya zama ɓatacce. Maganan cewa da Allah yake cewa babu shirya ga wanda Allah ya ɓatar da shi,
Na'am.
A'a, kai ne za ka zaɓen ɓatan da kanka, sai ya zama cewa dokokin da Allah ya ba da da ka ƙibi sun zama silan ɓacewanka.
Na'am.
Kaman shaiɗan ɓatacce ne, ko ba haka ba ne?
Tabbas.
Wa ya bashi wazifan da ya ƙi ya aikata ya ɓace?
Son zuciyar shi ne.
A'a, ba shi ne ansa ba. Allah ne ya bashi umarni. Inda wannan umarnin bai zo ba daga Allah, yalla da shaiɗan yana nan a cikin karrubiyin. Haka ne?
Gaskiya ne.
Amma da ya bashi wannan umarnin, shi ko da zaɓi ne ya ƙi aiwatar da umarnin. Allah ya batar da shaiɗan ta hanyar ya bashi umarni, amma shi shaiɗan da karan kansa yin wanda damar sa ke bi. A nan Allah ya mai zalunci?
A'a, zuci ne bisa bin shi.
Ba ni tambaya na gaba.
Na iya zancen kenan.
To, na gode sosai, Malam Siraji Doro.
Insha Allah, sai an ji.
To, insha Allah muna tare da ku akan wannan filin namu na tambaya da ansa, zama na 90 daidai ko? A cikin a ranar 4 ga watan Ramadan na shekara 1047. Insha Allah zai zama cewa dai kamar yadda aka sani.
Shi ne ya kwana a bargon annabi, ga maƙiya sun zare kan sakal. Wangajen aiki sai Haidar wa Jibrilu bale Mika'ilu. Sun kwan tsaro na mamaki suka ya gaji baba na Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar Allah wahidu. Ya mai karamomi ɗan Fatima, ka samu yardar Allah wahidu. Assalamu ala alhaidar wa alihi auladu Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa kasara zai tafi barzahu, a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Salamu alaikum. Wa alaikas salam. Wa ke magana?
Almajirin Muhammadu Naziru daga nan Niamey.
Malam Muhammad Naziru Niyami.
Na'am ya Maulana.
Tayyib, insha Allah, Maulaka Al-Husayn. Na'am.
Da fatan an sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, ina fatan kuma kuna lafiya, Malam Nazir.
La, alhamdulillah ya Maulana.
Tayyib, insha Allah.
Na'am, daga farko muna jaddada bayan mu ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait. Hayyakallah.
Tsinuwa da la'ana su tabbata ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Hayyakallah Arrafidi. Mun gode sosai.
Na'am ya Maulana, tambaya ta farko shine.
Na'am. Ina ji.
Na'am, ko wasu ɗan Qur'aniyun da ke fassara Qur'ani da Qur'ani suna tafsirin Qur'ani da Qur'ani. Kawa a mazhaba Shi'a, kawa ahli a mazhaba Ahlul Bait, kawai har ya halalta?
Babu wani abu a cikin manhajin tafsirul Ahlul Bait da ake kira tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Muna da tafsirul Qur'an ta hanyar Ahlul Bait nubuwa. Su ne waɗanda Annabi rahama ya kira turjumanul Qur'an, turjuman wahayullah, wanda su ke fassara Alqur'ani kuma su ke fassara wahayin Allah. Wannan manhaji ne irin na Banu Umayya, waɗanda suka wadatu daga bin iyalan gidan manzan Allah wajen sanin ma'anan ayoyin Alƙur'ani, waɗanda su waɗannan Ahlul Baiti ɗin nan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa innahu laqur'anul karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Allah ce lalle shi wani Qur'ani wani abin kar innahu laqur'anul karim, lalle shi alqur'ani ne mai mutunci, fi kitabin maknun, yana a cikin wani littafi abin rufewa. Ma'ana yana da makullan da suke da buƙatar sai an kwance an yi bayani a gane. Amma sai fa Allah ya ce mana la yamassuhu illa almutahharun, babu mai gane shi, domin wannan masu ɗin ba shafa ba ne, ana magana ne akan sha'ani na hankali, kamar inda Allah yake magana akan masu cin riba. Allah ce la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu min al-mass. Mass sha'ani ne na ƙwaƙwalwa, ma'ana la yamassuhu illa al-mutahharun, babu waɗanda ke shafan ke gane Alqur'ani sai al-mutahharun, abin ɗarkakewa. Suwaye abin ɗarkakewa? Shine Allah ke cewa inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Su ɗaya ne waɗanda Allah ya ma shaida gidan ɗarkakakke ne. To su ɗin nan su ne Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, babu mai gane Qur'ani ya san ma'anansa zahirinsa da baɗininsa, ya san bayyanansa, ya san bayyanansa da ɓoyansa, ya san amudinsa da khas ɗinsa, ya san nasikh ɗinsa da mansukh ɗinsa, sai su iyalan gidan manzo. Duk wanda ya ba su ya ɓata a fasarar Qur'ani. Kowaye duniyar nan bai sai fasara shi ba, ƙarya yake yi, shirme yake yi.
Na'am ya Maulana.
Ina jin ka, malam.
Na'am, an gode ma, an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma na gode. Akwai tambaya ne? To shikenan, Malam Naziru.
A'a.
To mun gode sosai, Malam Naziru.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
A nan Uhud kura ta turnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da razana, mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam ya Sheikh.
Na'am, wa ke magana?
Kana magana da Isiya Abdulkadir Gashuwa, amma yanzu Damaturu kuma.
Malam Isiya Abdulkadir.
Abdulkadir Na'am malam.
To muna jin ka malam.
Ina an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka mana.
Amin amin insha Allah. Shukran.
Yawa malam, ina da tambaya kamar guda uku malam.
To Allah ya sa na sani. Na'am.
Amin ya Allah. Na farko shine malam, tambaya na farko shine akan dangane da wata fassara da na ji wa'azin wani Sheikh Jafar yana faɗa shi. Su da aka wajen akan cewa wai an tasbahu bakara, yana cewa wai shi ya suna fassara kan cewa bakara ɗin nan wai Aisha.
To, na'am.
Shine tambaya na farko. Tambaya na kuma na biyu, a huɗuban sallar juma'a nan da aka yi, akwai wani malami da yana kawo wani hadisi kan cewa wai akwai wani Abdullahi bin Umais da Kano bin Adil ko wane ne, wani sahabi ne, kan cewa lokacin da aka yi hijira zuwa masallacin Quba, manzo Allah sallallahu alaihi ya umarci cewa waye zai je ce wannan wanda zai kashe mishi wancan Kano bin Udai din can, akan yana cutar duk wata da'awa da manzo Allah da ya garin Madina na zuwa yana rusawa, waye zai kashe mai shi? Shi wannan ɗin ya tashi, ya ƙare na biyu ya tashi, ya ƙare na uku ya tashi, sai ya ce mishi to ka san mutum ne mai hatsari. Sai ya ce ba damuwa, aikin ka ne zan yi. Sai ya tafi, saboda bai ma san shi bai nemi sanin wajen mutumin har suka yi mu'amala. Bayan lokaci sun je jeji, ya zama babban yaron shi, ya kashe shi. To sai nake jin yanayin ruwa kamar ana kamanceceniya da irin ruwa ta Imam Ali dangance da yaƙin da suka yi shi da abin da Ibn Amr, shi ne nake so in ji tabbacin wani abu nan ya yi dangance da wannan.
Tambayan ka na uku.
Tambaya na uku shine dangance da a sallah, idan mutum ya je raka'a na ƙarshe, kamar misali ko da ka zo ka sami mutane sun gama sallah sun yi raka'a uku, a na huɗu ne ake kai baka sani ba, bayan sun zo sun duka sun za su yi sallama sai suka sallame, sai ka tashi. Yanzu kai ka zo ba raka'a ɗaya ka samu, kuma ga a zaman tahiya guda biyu ne, to in ka tashi za ka kawo ɗaya ne ka ƙara zama sannan ka kawo biyu, ko kuma a'a misali idan ka zo a na ƙarshe ya zama cewa ka samu kamar zaman tahiya, ya zama baka samu raka'a ko ɗayan ba misali, to sai ya zama cewa amma an yi tahiya da kai, to idan ka tashi za ka kawo wannan raka'o'in guda biyu, ya zama abin ji ya
Malam, na farko tambayar ka ta ɗaya da ta uku na gane, amma tambayan ka ta biyu ban gane ba, domin rijal inda ma ka gayi tana yiwa baka faɗe su daidai ba. Ban gane magana kissan da kake ba kwata-kwata. Ko ya ni ne ban san kissan ba, ko kai ne baka naƙalo ta daidai ba, amma ban gane ba, ba ni da magana a kanta. Amma maganan cewa Jafar ya ce wai inna Allah ya amurkum an tasbahu baqaratan, yana nufin yan Shi'a na fassarawa wai Aisha ce. Ban ji ba daga gare shi, yanzu kai ka gayi ka ce ya ce.
Eh, ni na ji na ji.
Aha, ni ban ji ba gaskiya, ni ban ji ba. To amma in ya gayi haka zan iya cewa a irin maganganun nan ne da su maluman ahli sunna suke yi. Daga rashin adalcin da maluman ahli sunna suke ma mabiyansu shine ba su damu da tantance magana ba in za su yi kan Shi'a. Sai suna ɗora mabiyansu akan shirme da ƙarya, sai mabiyinsu yana ganin malami ya cika ya tumbatsa, duk abin da ya faɗi hujja ne, dalili ne, sai za amma in fa ana maganan Shi'a mafi yawan su maƙarya suke faɗi. Ba su da wani ma'alumat akan Shi'a, hususan duk wanda kaga ya ta Ummul Qura ɗin nan ta Makka, wata zawiya ce aka zagayewa bakin Kitabut Tauhid da littafin Abdul Wahhab da wa ɗaya za a sa ma ƙwaƙwalwa. Ka taho kana kallon daga mutanen unguwa har na jiha har na ƙasa har na duniya kafirai. Saboda haka duk waɗannan in suna magana akan Shi'a suna magana ne akan jahilci. Amma ai saniya ta yi Aisha daraja wadda har za a cewa wai an tasba wal baqara da nuhi a yanka Aisha. Ina ma haɗa, tunda saniya yayi ta ɓoye Allah ce da ba munafuka bace, ba ta kin iyalan gidan manzo Allah, ga munafuka ce fa, kar ku manta. Yalla Jafar bai san hakan ba ne. Ka ji wannan ko?
Na ji malam.
Magana akan sallan da kake magana, kana magana ne akan wanda yake an tsere mishi a sallah. Malam, sallah ba ta canzawa dan ka bi liman wanda ya tsere ma, kowa na kan sunnansa. Mun sha magana akan wannan.
Misali, idan ka zo ka iske liman yana raka'an ƙarshe, ka bi shi raka'an ƙarshe, in ya zauna babu hujjan kai ka zauna. Shi yana kan sunnan shi a sallansa, ya zo wajen da zai zama, kai ko raka'a ɗaya gare ka, babu zama a raka'a ɗaya. Abinda a Malikiya ke cewa sallah na zama ummu julus, wannan ruɗu ne kawai irin na ruɗaɗɗu. Sallah ba ta canzawa a kowane hali a sanda kake bin liman, tare kuke ko kuma ya tsere maka, yana kan sunnarsa, kana kan sunnanka. Ba ka gani ba ya sallame sallah ba, kana da raka'a ɗaya?
Eh.
To, ka saurare ni, ka saurare ni. To da ya sallame sallah, misa ba ka sallame tun da liman kake bi?
A ni dama wai dan iskalin ne shi din, na zo dama ban san ma ko raka'a nawa ake.
Shine ai nake gaya maka, ai iskalin ne muke so mu warware maka, kaka damu. Kawai muna so mu warware maka iskalin ne, muna so mu gwada maka dan ka bi liman sunna sallah ba ta canzawa. Shin idan ka bi liman yana da raka'an huɗu na ƙarshe, kai kana da raka'a ɗaya, in ya sallame za ka sallame?
A'a.
To dan me ba ka sallamewa?
Saboda ta ba da su zama.
To shine wannan yasa kenan, shi da ya zamna ta kai inda ta cika ya zauna ne, kai ba za ka zauna wurin ba. Ka gane? Ka gane ko?
Na gane, a malam, na gane. A maganar da nake, kamar misali na zo na samu ana sallah na jona, to amma ban san raka'a ƙarshe suke ba dan
Ashe ai maganan ya ƙare malam. Magana ka sani ko ka sani ɗaya ne. Ai da ya zauna ɗin yanzu ka sani ko? Magana ya ƙarasa, kai ba za ka zauna ba. Shi ake maka magana, sunna ba ta canzawa ta sallah dan wai liman ya tsere maka. Ka gane abin da ake nufi? Maganan ta fito, ni na gane.
Eh, na fahimta malam. To misali ai kamar yanzu an yi raka'a biyu, raka'a biyu suka yi, saura raka'a biyu, wannan ai misali zan iya zama in sun gama an zuwa raka'a.
To daga baya mun yi magana a kansa.
Zan zauna ba, na sani.
To daga baya za mu yi magana a kansa. In kana wata tambaya kawo muna.
To yawa malam, shi ita dai wannan dai tambaya da nake yi, yake cewa Abdullahi ibn Umaysh da Kanihu ibn Uday.
Ai na ƙare da wannan zance, na ce wannan kissa ɗin ban gane me kake magana akan kissan ba. Na gaya maka, ai na ƙare da zancen. Ban gane ba. Ga insha Allah malam. To na gode sosai malam. Na gode. Na'am, ba mu sani ba ko akwai lokaci, ina ga awa ɗaya za mu yi, ba za mu ɗauki yadda muka saba ba a awa ɗaya da rabi. Mu yi wani shirin wani malamin da ke cewa wannan tsarin namu ya zama motsi ya fi laɓewa ne. Yadda muke tsaye da program ɗin cik a cikin watan Ramadan ne muka sake tsari akan mu zo da shi ko da awa ɗaya ne, ya fi a tsayar da shi gaba ɗaya kulliyan. Saboda haka insha Allah ina ganin za mu jira kira ɗaya yanzu, domin zahiri yana nuna mini lokacin mun kai kaman kusan awa ɗaya. Da haka idan kiran da ya shigo yanzu, to wannan kira na ƙarshe ne in Allah ya yarda.
Alhaidaru mai zulfi ƙari muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
A gangamin ahzabu na duniya, Aliyu ranar kawatsi shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar su o'o suna nan sun maƙe, sun san da kwafit sai ya shaƙari.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu, ga imani ya tsaya. Ga Ali gwarzo na nan ya shirya, Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu a ranan ya mutu, a gaida Ali sadaukin duniya.
Muna da sauran mintuna 2, in kira ya shigo to, in bai shigo ba to shi zai zama wa ƙarshen wannan jalsa ɗin in Allah ya yarda.
Tana taraki duk ta razana. Mai doke mata banzar duniya ya gama rabu sai ya razana. Wanga aiki sai Alhaidaru, munafukai biyu duk sun razana.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce a kira Alhaidaru, shi Ne yake son Allah mun sani. Allah yana ƙaunar Alhaidaru, matattarar daraja kogin sani. Ya jama'a, ku taho ga Maliya, ƙanan Muhammadu, zo kama ni.
Insha Allah.
Imam
To, ga ɗan auta ya zo insha Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, barka da dare. Barka ka dai, na'am.
Zulkifli Abdullahi ke magana.
Malam Zulkifili Abdullah, daga ina?
Daga Kaduna.
To, Malam Zulkifili Abdullahi, Kaduna. Akwai tambaya ne?
Da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Fatan an sha ruwa lafiya.
Sai godiya Allah, alhamdulillah. Na'am.
Masha Allah, na kira in gaida shi ne.
A'a, ina godiya sosan gaske, Malam Zulkifilu. Na gode sosai.
To, insha Allah.
To, Allah ya muna jagora, barka da shan ruwa, muna bana addu'o'i insha Allah.
Insha Allah.
To, insha Allah, ina ga dama kai ne kira na ƙarshe insha Allah da muke intizar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu mutunci, insha Allah, a wannan shine kiran mu na ƙarshe a wannan zama namu na 90 insha Allah, sai na haɗe da ku a zama na 91 sati mai zuwa in muna raye insha Allah. Da wanda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. Sai na haɗe da ku wani haɗuwa daban insha Allah. Ila liqa'il jadid ya ahbab rasulullah.
Birni mai sanya maza gudu.
Ga ɗan Kwanni yana maka baituka, kyautar gidan ku kalamanci ni. Ƙaramar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani. Ya mai rabon wuta tare da jannatu, ina da rauni ya alkasini.
Ya Imam Ali zakin duniya, birni mai sanya maza gudu.
A Haibara alna ciwon ido, annabi ya mai tofi mun jiya.
Oh, na gode Malam Jamilu Yakubu Kwanyawa, ina godiya sosan gaske.
Duniya. Ya ɗaga tuta ya buga kabbara, dukkan mazajen Haibara sun jiya.
Ya Imam Ali zakin duniya, birni.